Duk wanda yake so ya taimaki Fatima Mai Zogale, saboda Ciyaman Dauda Kahutu Rarara ya taimake ta, to a ƙara taimakon ta shine aka yi nasara. A duk wanda yake so dan tallata gurin sa, kamar yadda ake kiran yan Kannywood, yan mata da jarumai da daraktoci suke tallata guri, to ya kamata yan wana musulmi, musamman mata, an ce ciwon ya mace na ya mace ne, ku taimake ta ta zo ke dan zuwa guri ana cewa ga Fatima Mai Zogale ta zo tana tallata guri. To abin da ya kamata ake mata kenan. Kuma ke Fatima Mai Zogale, shawarar da zan baki, ki to Kano. Kin san Kano nan ne garin hada-hada, tunda kina Abuja ki zo ki dan yi sati 2, sati 3, sannan sai ki koma. Sannan ki faɗi nambar waya ki, duk wanda yake son Fatima Mai Zogale za ta masa tallahe, a kira ki, sai ki zo ki ce ga Fatima Mai Zogale tana tallata muku abu. Kun ga an taimake ta. Mata, ciwon ya mace na ya mace ne. Sannan kuma arewa mu ke ƙara baiwa junan mu dama, duk wanda aka Allah ya bashi wata basira ko wani ya tallata shi, to a taimake shi, shine mun yi nasara. Da Allah a taimake ta. Ake kiranta guri daban-daban ana cewa ga Fatima Mai Zogale ta zo za ta tallata muku guri kaza. Ina
Wannan kenan. Bayan wannan kiraye-kiraye da Ibrahim Sharukan ya yi na cewar a taimaki Fatima Mai Zogale, a yanzu haka dai al'umma a shafukan sada zumunta na ci gaba da bayyana ra'ayinsu kan batun wannan baiwar Allah, wato Fatima Mai Zogale, inda waɗansu ke cewa wannan Fatima Mai Zogalen ba kowa ba ce face 'yar kwangila wadda Rarara ya ɗauko ta domin ya yi amfani da ita wajen kawar da hankalin al'ummar Najeriya dangane da matsin rayuwa da wahalhalu da kuma tsadar man fetur da ake a ciki. Yayin da a yankin kudancin Najeriya kuma shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ɗauki kwangilar Wizkid da Davido wajen su kawar da hankalin al'ummar Najeriya dangane da wahalhalun rayuwa da ake a ciki, musamman ma na tsada da wahalar man fetur da ƙasar ke fuskanta. Yanzu haka dai a Najeriya labaran Fatima Mai Zogale da kuma labaran Wizkid da Davido su ne labarai da suka fi ɗaukar hankali duk da halin matsi da ƙasar take a ciki. Sai dai a gefe guda waɗansu na ganin cewa waɗannan labarai ba su da nasaba dangane da siyasar da ƙasar ke ciki. To mu dai babu abin da za mu ce a wannan hali face Ubangiji Allah ka sanya albarka a ƙasar mu Najeriya, ka albarkaci dukkanin mai taimako, ka kare mu daga dukkanin sharri, amin summa amin.